Baya son ya ga kayansa ya walakanta. Ko misalin kana da motar hawa, ga ta nan ɗan uwa musulmi, tana kyalli, da kama wani kyauta sai ya sakaci da ita, kamar bai gode ma da aka bashi mai wannan kyautar ba. Idan aka yi sakaci game da wannan kyautar, sai Umar yana son ya saye wannan dokin, sai manzon Allah ya hana shi. Ya ce ko da zai saida maka shi da dirhami 1, kada ka sayi wannan dokin. Don saboda me? Me yasa manzon Allah ya haramta akan Umar ya sayi doki? Kenan hadisin na ya karantar da mu abinda aka fitar da shi fi sabilillah ba yanda za a yi ya dawo a gare ka. An gane, idan ka riga ka bayar da abu fi sabilillah, wannan sunan sami sadaka. To sadaka ita ba a komawa a ciki, ta sha bamban da kyauta. Me bambancin kyauta da sadaka? Na'am, to me bambancin kyauta da sadaka? Kyauta na mi? Sadaka ba ba arne. Ha? Yace kyauta ana ba musulmi, ana ba arne. To sadaka ba ba arne sadaka? Na'am, ya halitta ba arne sadaka ko bai halitta ba? Na'am, me yasa arne ba sadaka? Saboda me? Na'am, na daga cikin sharɗan sadaka mutum ya kasance musulmi? Ha? Ko da arne kaifa? Ha? Yanzu matarka ya halitta ka ba sadaka? Matarka? La la la, musulmi. Wa yake ba mata sadaka? Ba ba mace sadaka. Mace haram ne, ba ba sadaka. Ɗanka ba ka ba shi sadaka, mahaifiyarka ba ka ba sadaka, mahaifinka ba ka ba shi sadaka. Duk waɗannan ba ba sadaka ma. Dan me ba za a ba sadaka ba? Dan saboda nauyin su ya rata a wuyarka, dole ka haƙƙin su ne a kanka. Dan haka ba za a ba sadaka ba. Amma mata ya halatta ba mijinta sadaka in dai mara galihu ne ba, in dai ƙaramin ƙarhi ne ba, in ta cire zakka ya halitta ta bashi. To me bambancin kyauta da sadaka? Na'am.
Sadaka ana neman samun lada wajen Allah subhanahu wa ta'ala.
Na'am, eh, sadaka ana yin ta don samun lada na ranar ƙarshe. Na'am, abun Allah. Kyauta fa?
Akwai kyauta shi kuma saboda wata abin da gyara tsakanin wani da tsakanin wanda ya ba da kyauta da wanda ya karɓa, ya kyautata zumunci da ke tsakanin.
Aiwa. Kyauta ana yin ta don alaƙar ku ta ƙarfafa. Kai wanda ka yi kyauta da wanda ka ba shi kyauta, don ku ƙara mai ƙarfafa alaƙa tsakaninku da me da wanda ka mai kyauta. An gane, addininmu yana son irin haka ne. Ba a ce wannan ba don Allah ba ne kai. Yanzu misalin ka fitar da kyauta ka ba mai, ka ba mutum, ba don komai ba, don ka ƙara ƙarfafa alaƙa tsakaninka da shi, ƙauna ta ƙara ƙarfi tsakaninka da shi, babu illa. Don musulunci yana goyon bayan irin wannan abu. Kuma kyauta ana yin ta ga talaka, ana yin ta kuma ga mawadaci. Hatta mawadaci ana mai kyauta. Kuma kyauta za ka su gida biyu: akwai kyauta ta maula, akwai kyauta ta neman lada. Ta neman lada ɗin nan haramun ne ka koma a ciki, amma ta maula ya halitta. Idan ka bayar da ita ka ji shiru kamar an shuka dusa, kurin sai ka tayi mana kai jan ido. Ni na yi kyauta kuma ban ga komai an man ba, ni a maishe man da kayana, babu illa, babu illa. Ana ce mata hibatu sawab.
Kamar yanzu malam yana da wata zawara.
Zawara? Na'am.
Ya yi kyauta ya ga abin bai ci ba ko kuwa ya yi ƙarfi.
Kai kyauta zawara?
Kamar ya saya mata salula, ya mata kyauta ko salula ko kuɗi ya.
Saboda me?
Idan yana so.
A zawara?
Na'am.
Na'am, ita wannan ba fi sabilillah ba ne, ko ba haka ba? Yawwa, irin wannan kyautar malam ta fitar da abin fili, ko ba haka ba?
Mutum ne ya ga wata zawara don ya sami ya ja hankalinta gare shi, sai mata kyauta na fitar hankali. Kyauta na fitar hankali, wannan babu illa, wannan babu illa. Ko tana cikin idda ma babu illa irin wannan kyautar, irin wannan kyautar babu illa. Na'am, to kaga to amma kuma na daga cikin kankanta, idan bata baka haɗin kai ka je gunta ka ce mata ni wannan kyautar dama ba dan Allah ne ita ba, lara da musulmi, wannan ƙara zubar da mutuncin ka za ta ƙara yaɗa ka kuma a duniya. A ga wannan ba za ka yi ku koma ba gurinta, sai dai wani mai kuɗi haka kamar kyauta, sai ka ji shiru an raba shinkafa anguwa ma an tsallake ka, tsallake gidanka, to wannan babu illa, kana iya kai magana ko kai ishara, ko in ka je fada ka ta gunguni, ni kwanakin baya ma na yi kaza, ca nake mun an zo za a jefar mun da shinkafa kuma ban ga kowan ba, ni wannan kyautar ma dama za a ta koma zato. In ya ji zai iya ce kai ko kai mishi matsiyaci, kai mai kuɗin sa kyautarsa, an kai sai ka kama kayanka sai ka haɗe. An gane? Tayyib. To wannan shine bambancin kyauta da sadaka. Sadaka ana yin ta ne dan neman ladan ƙarshe kawai. In ta fita ba yanda za ta koma zuwa gare ka, ba za ta sake koma zuwa gare ka ila yawmil qiyamah. Amma ita kyauta ana yin ta ne dan neman ƙarfafa alaƙa tsakanin wanda ya kyautar da wanda aka mai kyautar. Na biyu kuma ana yin ta dan maula. An gane? Ana yin ta dan maula. Kuma addini ya kwaɗaitar da mu, yace tahadu tahabbu, ku yawaita yin kyaututtuka tsakaninku, don haka ɗin yana ƙara ƙarfafa alaƙa, wanda wannan shine babban abin da ya ɗaure musulmi da musulmi, ko ba ka ba? Ƙaunar juna. Wannan shi babbar alaƙa tsakanin musulmi da musulmi. Allah ce arna haka suke, ku musulmi kuma ku yafi dace ku yi wannan alaƙar. Illa taf'aluhu, Allah ce takun fitnatun fil ardi fa fasadun kabir. To rashin samun irin wannan alaƙar tsakanin musulmi haka ɗin ba ƙaramin fasadi ba ne. Yau abin da yake aukar da fasadi a tsakanin musulmi da rashin jituwa da rashin ƙaunar juna da kuma ƙyashi da hasadan da suke haifar malam, duk irin wannan abun yana ciki. Don haka kenan mu saba ma kanmu shi wani abu, ɗan wa musulmi, kai za ka saba ma kanka, kai da kanka malam. Musulunci zai kwaɗaita da kai wani abu ya ce to ka saba ma kanka irin wannan ɗabi'ar. An gane? In kana da wata ƙazamar ɗabi'ar, ka rinka ya ƙarta har ka rabu da ita. In bakar ɗabi'a ta gari, ka rinka neman ta da farin kuɗin kamala har ka samu wannan ɗabi'ar. An gane? Musulunci yana son irin wannan abu. Kenan mu yi kyaututtuka tsakaninmu, don haka yana sa alaƙar ta yi ƙarfi tsakanin musulmi da musulmi ɗan uwansa. Kuma annabi ce tahadu tahabbu, ku yawaita kyaututtuka tsakaninku, don haka zai ƙarfafa wannan alaƙar, wanda ita ce babban alaƙa tsakanin musulmi da musulmi, wanda arna a kullum suna son su ga wannan alaƙan ta yi rauni a cikin mu malam. Don haka mu rinka jaddada wannan alaƙar, kuma duk abin.